Alaƙar mu ta biya, ba a raba mu da juna.
Fansa, fansa.
Abubuwa da yawa suna faruwa marasa kyau domin samun kyakkyawan sakamako a gaba.
A ba mu kalilan, Ubangiji ya mai da kasira.
Malam, idan takamanka ka tsufa, akwai tsofaffi irin ka da yawa da suke ɗaukar nauyin mutane.
Ina roƙon Allah ya ƙara wa jinyar ka tsanani, ta yadda babu asibitin da za su iya maka magani. Allah ya jefa ka a cikin masifa da bala'i, na ka kwanciyar hankali.
Ya za ki zo ki rinƙa nema wa bawan Allah bala'i da masifa?
Na haɗu da wani da na ji zuciyata ta kwanta da shi, sai dai samunsa zai iya yi min wahala.
Wannan zuciyar tawa babu komai a cikinta sai ɗaukar fansan mahaifina. Ba ni da lokacin wata soyayya.
Fansa.
Mamana, ya naga kina kuka a wannan rana ta farin ciki wacce ya kamata a ce kin fi farin ciki fiye da duk ranakun da kika bari a baya?
Abba, dole na yi kuka. Yau ne rana ta farko da zan yi nesa da ku a rayuwata. Na tabbata zan yi kewar ku sosai.
Shi yasa na zo miki da wata gagarumar tsaraba da za ta sake farin ciki.
Abba, a ina ka samu gwal designers haka?
A Hafsat Jewel Integrated Limited.
Lallai sarƙoƙin Hafsat Jewel Integrated Limited masu inganci ne.
Don ƙarin bayani a nemi Hafsat Jewel and Integrated Limited a adireshinmu da ke GSA A1, A2, GSA A8, A9, GSA B1, B2, GSA A7 da kuma Block 5 shago na 55 Wuse Market a garin Abuja. Wani ƙarin tagomashi ma ana iya siyan kaya a wajenmu mu kawo muku har inda kuke, babu ɓata lokaci. Don ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi.
Wai me kake ƙoƙarin yi ne tun ɗazu?
Cajin wayata nake so ne, amma soket ɗin ne yana ban matsala.
Hala baka da labarin wannan.
Wannan kuma fa?
First Eagle Extension waya kenan. Extension waya ne mai inganci, yana iya caza kowane irin abu da ke aiki da lantarki. Sannan ga waje da za a iya saka kebul ɗin waya don caji.
Hakika sarki, maganar ka gaskiya ce. A ƙanƙanin lokaci na yi cajin wayata.
Ai in dai First Eagle Extension waya ne, kar ka ji ɗar wajen amfani da shi domin ingancin shi ya kai. First Eagle Extension waya, maƙurar inganci wajen aiki da lantarki.
Za ku iya samun First Eagle Extension waya a duk inda ake sayar da kayan lantarki a kasuwannin da ke faɗin ƙasar.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki damu, ba abun damuwa ba ne, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye? Bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so.
A ina kenan?
Vento Furniture.
Life is
A Vento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya, kuma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Bento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Ki san irin kalman da zaki rinka furtawa kanwata da bakonta.
Saboda ita ce shafaffiya da mai ko?
Ko kaɗan, amma ki sani she deserves some respect.
My brother equally deserves some respect.
Kaga irin abubuwan da muke fama da su ko?
Na gani.
Yanzu dai mun cimma matsaya kenan.
Babu wani sauran tararrabi.
Sai fatan nasara.
Dama mu masu nasara ne.
Babu abin da ya rage na mutunci tsakanina da wannan yarinya ko abin da ya shafi gidansu.
Saboda me zaka faɗa haka?
Kau ta fifita wani a kaina. Kuma kakarta ta goyi bayanta, yayanta ma ya goyi bayanta kuma.
Dakata.
Dama kun aihu da Naja ne?
Labari ne mai tsayin gaske.
Amma Ummi ba account department take ba?
Oga Namir, ya kamata a bar Ummi ta jaraba, wataƙila hakan zai sa ta burge Hisham.
Zan iya duk abin da ake tunanin ba zan iya ba, wani ma yi rawa barantana ɗan makaɗi?
Yar makaɗa.
Kai, ku dakata kun ji ko?
Ina so ki yake duba Naja a asibiti.
Shikenan, zan je in duba ta in Allah ya yarda.
Alhaji, tun da yaran nan ya nuna ba shi da ra'ayi, kawai ni ina ganin al'amarin nan a iyalai shi kawai ya fi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunana Jamilu, dan gidan Alhaji Sale Alfindiki.
Jamilu Sale Alfindiki.
Oops. Oh, sorry.
Ah, no, bismillah, ladies first.
Ka jira ka ga abin da zai je da mu. Bari a tashi a tare mu.
Ka san an ce masu iya magana sun ce wasan Bahaushe gaskiyarsa.
In ji masu iya magana ba, amma ki sani ba ko da yaushe yake zama gaskiya ba.
Musamman in baka san halin mai magana. Anisa, ya kamata a taro irin wannan ki kiyaye, ki san irin mutanen da za ki dinga mu'amala da su, musamman a taro irin wannan da ka zo na zo ne.
Amma yeah, Abdullahi, I feel like irin wannan taron ne ake building business relationship ai ko.
Kada ki mamakin jin irin wannan maganar daga bakin wasu. Kin san an ce tunaninka kamanninka. Sannan ita zuciyar da babu alkhairi a cikinta, kullum tunaninta haka zuciyar kowa take.
Kai, ina fata ba da ni kake ba.
Ashe wanzami bai san jarfa.
Dakata Hisham, dakata. Yeah, Abdullahi, I don't think it's right for you to say abubuwan da ka faɗa yanzu.
Anisa, ina so ki san cewa akwai irin mutanen da duk maganar da ka gaya musu ko mummuninta.
Ba. Ƙofa a buɗe take, kowane kamfani ya turo proposal ɗinsa domin ya samu kwangila. Da haka muka rufe wannan taro, mun gode, mun gode.
Hello.
Oh, hi. Hi.
Anisa, ga Ummi sister ɗina ce. Ummi, ga Anisa sabuwar friend ita ce, sunanta Anisa Baffa Salanta.
A'a, sunanta Ummi. In min suna Hajiya gare ta kenan.
A'a,
Sunan mahaifiyar dad ɗinmu aka samu.
Ashe ke ce 'yar gata.
A'a, ba ne ita. Ina ɗan gaskiya.
Son kai dai kawai.
Haba yayi Sham. A matsayina na 'yar auta, ya zaka ce kuma kai ne ɗan lele? Ai ni ce 'yar lele.
Alright.
To shi ke.
No, it's okay. Ya kike?
Kun kyauta. Alhamdulillah.
Ya jiki?
Da sauƙi a tuni.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin. Ai na yi zaton Jamilu yau ba zan ganka ba.
Na biya ta gidansu abokina Nabilu ne, shi yasa na makara.
To, ha aboki kai?
Eh, shi ne wanda na zauna a gurin shi kafin in kai ga shiga gidan.
Allah sarki. Sannu yaro, kaji?
Yawa, sannu Hajiya.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Da albarkan shi ya taho. Ɗan albarka.
A'a, Hauwa?
Na'am Naja.
An tawa ina wuni?
Yawwa, sannu.
Dawa ne.
Lafiya ƙalau. Jamilu.
Hauwa?
Naja.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Yawwa.
Ke, tashi ki fita ki ba mu guri.
Dora.
Ok, ba komai ranka ya daɗe.
Yawwa. In ka fita ka turo min dagi.
Ok.
Ai kin yi ƙoƙari matuƙa. Ban taɓa tsammanin ba kin fara gogewa haka ba, Ummi.
Yaya, to ai dama ce ba a bani ba, shi yasa ake ganin nayi ƙoƙari.
A yanzu kan aikin yi proving ɗin kanki. To yanzu abin da ya kamata ce an kira management meeting, mun zauna domin mu ga yadda za mu bullo wa al'amuran ko.
Ai muna barin gurin wani tunani ya zo mu.
Na me fa?
Akwai wani IT specialist wadda ɗan jihar nan ne amma ba a ƙasar nan yake zama ba.
To a ina yake kenan?
A London yake, ya bar gida ne ba idan baya so ba. Duba da yanayin yadda yake ganin abubuwa suna tafiya a ƙasar babu ci gaba.
To yanzu ya za a yi mai magana kenan?
Ya, akwai matsala saboda mutum ɗaya ne ke da contact ɗinsa wanda yake iya magana da shi one on one.
Wa kenan?
Shamsu.
Wani Shamsu?
Shamsu wanda ya bar kamfanin nan saboda yana son Ummi.
Ni da ku dukan mu ai mun zama ƴan uwa, kun ga alaƙar mu ba ranar rabuwa. Mun zama tsintsiya maɗaurin ki guri ɗaya, mu haɗa kai don mu kore duka damuwa. Gabas da yamma kudu.
Samira.
Na'am.
Lafiya na ganki kin dawo gida yau da wuri?
Eh, na dawo ne kuma bana tunanin zan sake komawa kamfanin.
A'a, to me faru?
Wulaƙancin da aka yi maka ne ban ji daɗi ba. Shi yasa kawai na ce ina buƙatar hutu. Kuma na ga an kawo canji na.
Canji kuma kamar yaya?
Ita ce da je taron da aka yi a matsayina.
Kin ga Samira, kar ki bari ki samu matsala a gurin aikinki saboda alaƙata da Ummi.
Haka kuma ba zan zuba ido ina kallo ana muzanta ɗan uwana ba ko?
Sannu da zuwa, Umma Habiba.
Ba shakka. Wato lemo da biskit ko? Kin harɗe a tsakiyar kujera kamar ke ce matar gidan.
A yi haƙuri, Umma Habiba.
A yi haƙuri? Me kika yi?
Na zauna a kan kujera.
Ba shi ne ya kana ba. Zuwa ne in ji meye dalilin dawowarki cikin gidan nan da zama. Ke, magana nake miki kika sunkuyan min da kai.
Dama babana ne ya dawo da ni ya ce a mayar da ni makaranta.
Waye zai nemo miki?
Wai da yaya na.
Ya yi min shiru, yayi wa. Wato duk abin da kuka ɗebo sai ku yaɓa a kan shi. Kun samu tuwon tishe ko? Na ga alamar sai na ɗauki mataki akan wannan haukan naku. Kin ji ko?
Kar dai a ce fita za ka yi fa.
Ai ina ganin na tashi tafiya zan yi kawai.
Ai lokacin ma tashin yayi ashe. Lafiya kuwa, Shamsu?
A wani saƙo ne na gani ya bani mamaki ne.
Ok.
Bari in wuce kawai.
Ni ma zuwa zan yi shirya mu fita.
Sai da safe.
Yanzu Naja, kina raye har kin aifa mana ɗa tsawon wannan lokacin a ce baki neme mu ba?
Ai ba don wannan rashin lafiyar tawa ba. Da shi kansa Jamilu ba zai taɓa sanin wani labari da ya shafe ku ba.
To me yasa?
Saboda abin kunyar da na aikata kuma da rashin tabbas na amincewa Alhaji akan cikin da nake da shi a wannan lokacin.
To, ai kuwa gashi yanzu da aka yi gwaji ya tabbatar mana da komai.
Haka ne.
Amma Naja, duk tsawon shekarun nan a ce ko ni kin kasa nema? Kin ga da kin neme ni, kin gaya min abin da yake faruwa. Wannan baƙin wahalar da kuka sha, da haka bai faru ba.
Ai ba za mu taɓa gujewa ƙaddaran mu ba.
Kuma haka ne fa. Amma duk da haka, bata ɓaci ba. Yanzu lokaci ya yi da zan nuna wa Hajiya Fatima gadaran da take yi da wani fuffuke da take yi a gidan Alhaji Alfindiki. Yanzu zan nuna mata ƙarshen ta ya zo. Faɗuwa ta zo min daidai da zama.
Ni da ku dukan mu ai mun zama 'yan uwa, kun ga alaƙar mu ba ranar rabuwa. Mun zama tsintsiya maɗaurin
Samira, hukuncin da kike so ki ɗauka ya yi tsauri da yawa.
Kai ma abin da aka yi maka ai ba a yi maka daidai ba.
Amma kin lura na haƙura da Ummi, yanzu na daina magananta.
Wannan ai dole aka yi maka, ba da son ranka ba ne.
Ƙaddara ta ce ta zo a haka, ba ni da zaɓi.
Ni ma sai ka sa a ranka. Barin aiki na a kamfanin Alfindiki yana ɗaya daga cikin ƙaddarata.
A'a Samira, ke kina da damar zama ko tafiya, saɓanin ni. Kawai dai kina taya yayanki kishi ne.
To ai ba laifi ba ne in na yi hakan.
A'a Samira, ki duba yanayin da muke ciki ni da ke tun bayan rasuwar iyayenmu. Ni ne na tsaya miki kika yi karatu, har Allah ya sa kika samu aiki. Bayan tsohon kamfanin da kike aiki ya rushe, sannan kuma yanzu ki ce za ki bar wannan aikin, bai kamata ba.
Ba a rabo idan ana hanyar gaskiya, wanda yake da hankali baya karya. Cikakken masoyi shi ke ba da kariya.
Ni fa har yanzu ban san me ake jira ba. Ana ta jan lokaci da wannan ɗaurin auren na Firdausi. Me ake jira ne?
Za a ɗaura, amma na fi so Hauwa ta dawo ɗakinta kafin a ɗaura.
Hadi, Hadi, yanzu ba za a ɗaura aurenka kai da Firdausi ba sai Hauwa ta dawo?
Ki haƙuri, ba haka nake nufi ba, amma dama.
Kai dakata. Babu wani fashin bakin da zaka zo mana da shi.
Yi mana yanzu. Alhaji, kana jin abin da Hadi yake faɗi? Wallahi Hauwa ta mallake ka, mallaka ko ba ta wasa ba.
To ai ni kaina na fi so ya dawo da matarsa kafin ma a yi magana wani ƙara aure.
Alhaji, wannan wace irin magana kake faɗi? Lallai, ka manta da cin mutunci, da wulakanci da cin zarafin da Hauwa ta maka.
Turai, ki sani aure sunna ce ta Annabi Muhammad.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Abin da nake so ki gane, daraja auren ta fi cin mutuncin kima, gwanda mu ce mun gyara wannan sunnar akan a ɓata ta.
Wallahi muna san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma dai
Tsaya, in dai kin san daraja Annabi, to a bar maganar nan kawai haka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a. Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa Habiba. Ga waje nan zauna.
Yanayin da na zo da shi ya yi kama da wacce ta zo ta zauna?
Ai gani nai na ɗauka cewa kin zo ki mana murna ne sabon gidan da muka dawo.
Ba abin da ya kawo ni kenan ba, duk abin da kika faɗa ba ɗaya daga ciki.
Ikon Allah. Kenan mu yanzu sabon gidan nan da muka dawo, ya Habiba ba mu cancanci a zo a yi mana murna ba da Allah sanya alheri?
Ke ce baƙon sabon gida. Ni ba baƙon sabon gida bace ba, na zo ne in gana da mijinki.
Ai mijina war haka ba za ki same shi a gida ba. Ya Habiba, kin san shi mai zuciya ne mai sana'a, ya tafi business yana kasuwa.
A business ɗin da yake yi, amma har ya gagara samun wadatar zuciya yi abin da ya kamace shi.
Me kike nufi? Me kike nufi da haka ya Habiba?
Da Hausa na gaya miki, ba da wani yare ba, baranta na ki ce na gaya miki biki gane me nake nufi ba.
Au dama zuwa kika cikin gidanmu don ki ci mutuncin mu, ki zage mu, ki mana wulakanci? Shine kika ɗauko kafa kika zuwa cikin gidan nan?
Kina da abin da zaki iya yi?
Ina da shi kuwa.
Bismillah to.
In ni ban miki ba, shi da ya isa shine daidai da ke.
Bai isa ba.
Ni kuwa ina son in sa kike min wani abu.
Kamar me fa?
Ina so ki tirsasa Alhaji ya dawo da ni ɗakina. Daman ni ina son in gyara bayana ne. Ba ni da kowa. Ban da komai. Daman Jamilu shi kaɗai nake da shi. Kuma shi ma yanzu ya koma gidan mahaifinsa.
Kar ki ce haka. Ai ko ba komai za ki ci darajar haihuwa. Ko sabida Jamilu ba za a bar ki haka ba. Mu ba da lokaci kawai a sallame ki in kika samu sauƙi sai mu ga abin da Alhaji zai yi.
Allah ya amince.
To shikenan Naja, ni zan koma.
Na gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Tsawon shekaru da muka ɗauka da kai, ka nuna muka yi yaro ne mai hankali da biyayya da nutsuwa.
Gaskiya ne. Allah ya ji kan Alhaji Abubakar da Hajiya Maryam.
Amin amin.
Duba yadda kake tsaye akan ƙafafuwanka da kuma.
Allah ya ji kanta. Za ka ba mu da zabi sai dai mu haƙura.
Haka ne Alhaji, insha Allah zan mishi biyayya gwargwadon iyawata. Masha Allahu. To ni ma dama da albishir da nake son in maka. Domin na baka kyautar gida da zaka zauna da matarka bayan aure. Amma na hana Namir ya gaya maka ne saboda ina so in gaya maka da kaina.
Ina godiya Hajjaju, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara arziki.
Mun gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah.
Babu damuwa. Za ku iya tafiya da na sa akwai shirye-shirye a gaban ku.
Alaƙa, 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 alaƙa.
Assalamu alaikum.
Alaikas salam.
Ummi kenan. Ashe rai kan gare.
Ai kai zan ce wa rai kan gare. Ai kai ne ka bar kamfani ko sallama babu.
To da na bar kamfanin ai ba neme ni ba. Sai sako da na samu daga wajen Kamal cewa akwai takardar sallama.
Takardar sallama, kaga takardar sallama da idan ka?
A'a ban gani ba.
Ka gani bai kamata ka yanke hukunci akan abin da baka gani ba.
Wannan gaskiya ne, na yarda.
Ai na ɗauka ba za ka zo ba.
Me zai hana ni zuwa?
Bismillah.
Haba ya Habiba. Yanzu idan wani ya ji labarin maganganun nan da kike faɗa ba sai a ce hasada kike mana ba?
Hasada wa zan yi wa hasadar? Mutumin da yake yawon maula gidan surukai?
Maula fa kika ce?
Ƙwarai. Ina muku kasafi a ciki ba sai ku kai ni ƙara kotu ba.
Ai magana bata kai daga ƙara kotu ba.
To.
Domin magana ake yi ta zumunci, abin bai kai da zuwa kotu ba.
Zumunci. Haka ne zumuncin? Ina so in ja miki kunne da ke da mijinki. Tun da wuri ku bar 'yata ta zauna lafiya a cikin gidanta.
To wani laifin muka mata ne ta kai ƙaran mu? Me muka yi mata?
Kun ɗauki 'yarku kun kai ta gidan.
Au. Saboda zuwan Indo gidan
Sanda zuwa, ina wuni?
Lafiya lau Zaidu.
Je ka.
Alhaji ina yini?
Lafiya lau Hauwa.
Ina gajiya.
Alhamdulillah. Ranar lafiya dai ko?
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah haka ake so.
Hajiya Turai ina yini?
Lafiya.
Na gajiya. Alhaji, dama na zo ne in ba da haƙuri akan saɓanin da muka samu kwanakin baya.
Oh, ai.
Barin tashi.
Ki tashi ki je ina. Ki zauna mana ai abin a gabanki.
Ai magana za ta fi kyau idan
Gaskiya.
Ai tunda muka yi alkawari sai mun cika.
Gaskiya na ga alama. Yanzu zuwa an jima ki ne mu dan shiga gari yawo koya.
Ya kamata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam umma.
A'a. Oh, masha Allah. Baki muka yi ke.
Ina yi?
San da dawowa.
Ya wasannin ku. Baki muka yi kenan.
Abokanai na ne. Wannan shine Jamilu Sale Alfindiki.
Jamilu Sale Alfindiki? To.
Wannan abokin shi ne, sunan shi Rabilu.
Ikon Allah. Dama Alhaji Sale Alfindiki yana da wani babban ɗa banda Hishan da Namir?
Eh, da yake shi wannan ba a nan ya tashi ba, yasa ba kowa ya san shi ba.
Allah sarki. Eh, a to sannan ku. A'a, masha Allah. Yawwa. To, bari in shiga daga ciki.
To umma.
Ya na ga mutum ya zuba wa tebur ido.
A wai baka san abin da ke sa shi sammakon zuwa gidan nan ba?
Sai kin gaya.
Z&Y Black Tea.
Ƙwarai kuwa, shi ne dalilin da ya sa nake sammakon zuwa gidan nan kullum.
Shi yasa na biyo kan ga ina kake sammakon zuwa.
Wai ni kam Khalid, me yasa ba za ka siyo Z&Y Black Tea ɗin nan ka wadata gidanka da shi ba? Kaga ka huta.
Kaga idan yayi haka, na huta da zuriyar zuwa da yake.
Ni ma kuma na huta da bari na da yake a gida yana sammakon zuwa na.
Yaya, ai kai ne baka sanar da ni inda zan same shi ba.
Ai abu ne mai sauƙi. Duk wani babban shago da kasuwa a faɗin ƙasar nan ana sai da Z&Y Black Tea. Idan kuma mutum yana so ya sari, ga adireshin dilolinmu kamar haka.
A jihar Kano, Hamir Investment, Mazaf Mini Depot, Alhaji Sani Sabo Dan Koli, jihar Kaduna, Mu'afsa Integrated Service. A jihar Adamawa, AD Bashar and Sons Nigeria Limited.
Haba Khalid, sai ka ce wani zai buɗe shago?
Ai yaya, Hausawa suka ce kayan aro fa ba su ado. Shi yasa na je na mallaki nawa kecere ni tare da iyali.
Wannan kuma haka yake. Z&Y Black Tea duniya ne.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro, kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci bata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, dan na jarraba manhajar Abba Pantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Albishirinku jama'a, kamfaninmu mai suna Rufada Yogurt and Drinks na gabatar da wani sabon kayanmu mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits. Wato shi wannan wani sabon kaya ne wadda yana da launi-launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowane ɗanɗano yana da biskit a cikinsa mai ɗanɗanon shi. Au vanilla, banana, coconut, strawberry, sweetened ko kuma chocolate. Ku garzaya ku ɗanɗana wannan sabon kayan namu, ina tabbatar muku da cewa za ku gode min daga baya.
Ka san kowa yana mamaki idan aka ce kai dan gidan Alhaji Sale Alfindiki ne.
Ba damuwa. Haka ne, ka san da yake ba kowa ya sani ba.
Wallahi. A hankali a hankali dai.
Salamu alaikum. A'a. Amarya yau ko bata tashi a bacci ba ne. Salamu alaikum. A'a.
Alaikum salam.
Amarya ba kya laifi.
Ko na kashe ɗan masu gida.
Kin gane kenan.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
But ya aka yi ka tashi ka dawo da wuri haka?
To ai barin gaya miki, ni fa meeting ɗin nan banda ma ya zama mun dole sai na je. Wallahi bai kamata in je ba, kamata in zauna kawai in baki lokaci na. Kin san kina da hakki a kaina.
Ballantana ma yanzu muke cin amarcin mu ba.
Wani tunani nake. Me zai hana ma mu hau jirgi kawai mu bar ƙasar nan mu je irin su Qatar ko Dubai ko irin su Rasha?
Kana nufin honeymoon kenan?
Kin gane kenan.
So ya taron naku?
To well, for now dai alhamdulillah. Ba mu san me zai faru gaba ba.
Insha Allahu alheri.
To amin.
Let me get you something to drink.
Thank you.
Wallahi malam, haka ta shigo gidan nan ta gama zagin mu tas, ta kare mana tanadi, ta kama hanya ta yi tafiyarta. Ni ban ce mata komai ba.
Habiba?
Kwarai da gaske. Ni fa mamaki take bani. Anya malam ba haushin mu take ji ba?
Wato ni na rasa da ni da zuri'ata mai muka yi Habiba. Tun ranar da Namir ya sai min gidan nan. Sannan ita Indo ta ɗau ƙafa ta tafi gidan Halisa. Gaba ɗaya ta fita daga nutsuwa. Hankalinta ya tashi, ta kasa samun kwanciyar hankali saboda baƙin ciki. Kin san ita a wajenta ɗan uwa ya je wajen ɗan uwansa laifi ne. Amma bare ya zo ya zauna. Yanzu ita Halisar ba ƙawa ta ɗauko ta kawo gidan ba? To a wajenta wannan ba laifi ba ne.
Dama wasu haka suke. Wallahi sun fi son bare akan ɗan uwansu na jini.
Ai ko ki bari. Za ta san ta taro ni, za ta san ta taro match. Ba dai ni ta taɓo ba, zan ɗau mummunan mataki a kanta.
Gaskiya ni ma ina bayan ka. Allah, malam, ka yi da gaske ka ɗauki mummunan mataki a kanta. Allah, abinda ta zo tana yi a gidan nan ba shi da kyau.
Yanzu Hanzatu, har sai an gaya mun in yi wa kaina magani? Ni ne ba.
Na sani.
Nan ba kuɓewa kika kamun ba?
Ƙwarai.
In na ɗauko ta saboda yauƙinta ai sai na ɗaure ta.
Ƙwarai.
To zan ɗaure Habiba ɗan ɗaurin da ba za ta gane ko ita wace ce ba.
Ci tuwon nan miyar kuɓewa, malam. Iya?
Alƙur'an.
Ni na sani.
Wato Hauwa, rayuwar nan sai ana binta a hankali. Kuma girmama juna yana da matuƙar muhimmanci.
Na fahimci haka Alhaji, shi yasa ma na zo na gyara. Duk abin da ya faru ka ƙara yin haƙuri a kai.
To shikenan. Babu wani abu tun da har kin gane kuskuren ki kuma kin zo kin bada haƙuri. Ba komai, ya wuce. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba.
To alhamdulillah. Yanzu saura magana auren yaran.
Wani auren yara kuma?
Dakata. Ni yanzu ko ce mun aka za a auren yaron nan da yarinyar nan ba zan amince ba. Domin magana ta riga ta gama ɓaci. Tun daga lokacin da yaron nan ya kalli ita ido da ido suka yi sa'insa.
Haka ne. Yanzu dai mun yi amfani da ƙarfinmu a matsayinmu na iyaye mun hana yara abin da suke so kenan.
Ba haka ba ne. San kowace halitta da tasa ƙaddaras. To ita ma ƙaddararsa ce haka. Saboda haka sai su yi haƙuri su rungumi ƙaddararsu.
To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin amin. Yanzu ni abin da nake so, kuma abin da ya sa abin da nake jin daɗi yanzu tun daga iyalinka ta zo. Ku tashi ku kama hanya ku tafi gidanku. Allah ya kiyaye gaba.
Alhaji, da dai an mun haƙuri zuwa gobe in Allah ya kai mu. Kafin nan sai in koma gidan da nake in tattara kayana sai mu tafi.
Eh to wannan ma uzuri ne.
Ba damuwa, yau da goben ai duka na Allah ne.
Shi yasa nake so ki zauna da su a dinga fahimtar juna. To. Hello, Alhaji Zubairu. Barka da rana.
Yawwa, barka dai Alhaji Sale, da fatan kuna nan lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Wato dama ina so in sanar da kai Alhaji Sale, Hauwa ta zo har gida ta same ni kuma ta bani haƙuri. Ta gane kuskurenta. Ka san rauni irin na mata, sai ana yi ana musu afuwa.
Shikenan, ta yi kyan kai. Dama shi ɗaya daga cikin sharuɗan da na gindaya mata kenan. Tunda ta zo, alhamdulillah, ta kyauta.
Na gode Alhaji Sale. Na ji daɗin haka. Kuma Allah ya ƙara danƙon zumuncin da ke tsakaninmu.
Amin, shikenan. A huta lafiya.
Ka huta lafiya kai ma.
To, Hauwa ce ta yi ta ba Alhaji Zubairu haƙuri.
Masha Allah. Ta kyauta, hakan ya yi daidai.
Kin ga a sannu a hankali komai suna warwarewa ta ruwan sanyi.
Mutane da yawa ba su taɓa tunanin Alhaji Sale ya taɓa aure kafin maman su Isham ba.
Ka san baba ta ce ta farko, lokacin ma bai ma yi kuɗi ba.
Lalle za ga 'yan ubanci.
'Yan ubanci kuma? Ai gidan nan kansa a haɗe yake.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba. Da a ce gidanku masu kuɗi ne kuma mahaifinku ya auri mace sama da ɗaya, shine za ka gane abin da nake nufi.
Amma fa maganar Rabilu gaskiya ce. Saboda gaskiya ba sa wani nuna bambanci a gidan.
Alhaji, yaushe ka zo gidan? Ka kwantar da hankalinka, a hankali a hankali za ka gane abin da nake nufi.
Gaskiya ni ma abin da nake gani kamar babu wani bambanci da za a nuna masa a gidan nan.
Wannan tunaninka ne, bai kuma zama lalle ya zama daidai ba.
Kai ma ai kusan hakan ne don baka da tabbas.
Gaskiya da mun bar wannan magana da yafi.
Shi ke da ba matsala.
Ko za ki iya gaya min dalilin da ya sa kika nemi mu haɗu?
Me ka ce?
Ko za ki iya gaya min dalilin da ya sa kika nemi mu haɗu?
Ka san Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saɓa. Kuma ba kyau zama da gaba ma ai.
Gaskiya ne, gaba ba ta da amfani.
Kuma na gode da amsa kirana da kai har ka fahimce ni.
Ba damuwa. An sa ranar ku da Yusuf ko tukunna?
A'a.
To me yake jira?
Ba ma tare da Yusuf.
Wato Husna.
Na'am.
Akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
Wace magana kenan fa?
Magana ce akan yar uwarki Hanisa.
Me game da Hanisa?
Eh, ba wani laifi ta yi ba yanzu. Kin san Hanisa mace ce wanda take da wani ra'ayi wanda take tunanin ba wanda ya isa ya canja ta ko ya juya ta akan ra'ayinta. To amma gaskiya na lura tana so ta sauka daga kan tsarin gidanku.
Allah ya sa ba wani babban laifin da ya ba.
Wato a gurin taron nan ne na lura da wani abu, tana ta ƙoƙari sai ta ƙulla wata alaƙa tsakaninta da Isham ɗan gidan Alfindiki.
Isham Alfindiki. Ba dai wannan mara kunyan da muka taɓa haɗuwa da shi tare da ƙaninka ba.
Shi.
Aiko ga dukkan alamu Isham cikakken maraji ne.
Na gaske ma kuwa. Kuma wani abun da ya ƙara ban mamaki, wayan namba ta ɗauka ta bashi.
Namba?
Wato komi tsananin al'amari, matuƙar za a miƙa wa Allah, to insha Allah zai kawo mutum mafita.
Wannan gaskiya ne. Gashi a sannu a hankali duk mun warware matsalolin da ke kanmu.
Sai dai akwai sauran abu guda ɗaya. Maganar Ummi.
Gaskiya ne. Shi ma laifina ne. Amma akwai maganin matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Prof, ya gida? To, na kira ka ne domin in sanar da kai, ko in ce in cika alkawari akan maganar Ummi dangane da yaron da yake neman ta ya janye. Da haka za ku iya zuwa mu yi magana.
Kai. Masha Allah, masha Allah. This is an exciting news.
Thank you, Prof. Na gode. Sai na ji daga gare ku. Allah sanya albarka ciki.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Na gode Alhaji, na gode.
Kin ga na warware wannan.
Juraij! Juraij! Juraij!
Yes, Dad.
Kai, come, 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 come.
Lafiya ko, Dad?
Yanzu nan Alhaji Sale ya kira ni. Yake shaida mun cewa yarinyar da kake nema Ummi, to an baka.
Wow! Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Amma na yi mamaki yadda kike ikirarin soyayyar Yusuf a ranki, amma yanzu kice ba kwa tare.
Ka san Bahaushe yana cewa baya ba ta da kaɗa.
Amma abin ya bani mamaki matuƙa.
Me yasa zai ɗaure maka kai?
Yadda kuka fara soyayya yana ɗan adaidaita sahu, ke kuma kina ƴar attajiri, kuma kika je kika ɗauka har irin muka rasa gurbi.
Kamawa take a ɗaura alƙali, ko baka taɓa jin wannan maganar ba?
Na taɓa ji.
To kaga idan har za a iya ɗaura alƙali, ka san kenan komai zai iya faruwa.
Kin sa tunanina ya fara raya min wani abu a zuciyata.
What's that?
Sai yaushe za mu haɗu yanzu?
Ba matsala Alhaji Jamilu. Zan kira ka a waya. Sai ka ji ni.
Ok, to sai na ji.
Sai an jima ko?
Alaƙar gaskiya mun zama jini ɗaya, alaƙar mu ta biya ba a raba mu da juna.
Ikon Allah. Wani wallahi ina ciki ina jin ka da wannan ɗan goron kana ta fama da shi wannan ɗan rakiyar.
Umma, sai na shirya bol ɗina sai ya wargaza min ita.
Ai duk abin da kuke yi ina sauraron ku ina jin ku na ce oh ikon Allah, kuma Allah ya haɗa mu da ɗan anaci.
Ko da yake Umma, ai na fara shimfiɗa dai.
Eh to amma ba ko wani abu ɗaya da ka manta ba kai ba. Domin gudun kar a kitso da kwarkwata sai an yi shi.
Menene shi, Umma?
Yawwa, shi wannan kwarkwasan raɓi mai jini sai ka cizge shi daga jikinsa. Sannan za ka yi shimfiɗar ka zauna yadda kake so ka miƙe ƙafa.
Umma na kenan.
Eh mana.
Na ga kin yi shiru kina ta tunani.
Babu komai.
A da komai mana. Na fa ce me ki daina yawan tunanin nan.
Zan yi ƙoƙari na daina.
Na san cewa kina tunanin Amina ne, amma ya kamata ki gane cewa shi Allah da ya ɗauke ta ya fi mu santa. Abu ɗaya da za mu yi shine mu ɗau haƙuri da kuma dangana.
Gaskiya ne, amma ka san ita shakuwa haka take, sai dole a hankali zan daina.
Haka ne, na san mawuyacin abu ne a ce kin manta da Amina. Amma abin da nake so ki dinga tunawa shine daidai lokacin da kika kusa rasa Amina, a daidai lokacin fa Allah ya shigo da ni cikin rayuwarki.
Haka ne kuma.
Ni dai abin da nake so shine ki daina tunanin nan gaskiya, saboda ba na so.
Zan daina.
Yauwa, saboda kin ga yawan tunanin ki yana taɓa ni.
To na ma daina.
To ki ɗan yi dariya.
Dama rashin kunya ai sai mara kunya.
Ke rashin kunyar ai ita ta sa kika je gidana kika je kika yi hayaniya ko?
Mara mutunci wanda bai san mutuncin mutane ba.
Habiba. Habiba, ni kike gaya wa bani da daraja ban san mutunci ba? Ni kike gaya wannan maganar?
An gaya maka. Inda ka san darajar kanka da ba za ka ringa bin sarkinka kana mashi maula ba.
Oh, eh. Wato Habiba, yanzu na tabbatar ke ɗin nan.
Yawwa. Sannu Hafsa, kin ga na dawo da wuri ko?
Ai na ɗauka za ki daɗe ne, saboda ɗazu na ga kin lissafa min gurare da yawa da za ki je.
Ai na gama duk wani assignment da zan yi, shi yasa na dawo da wuri.
To, an dai samu abin da ake so.
Ko kin manta sunana ne? Hauwa Abubakar Alfindiki, the one and the only Aunty Hauwa.
Ina fa antina, na san fa za ki yi fiye da hakan, in dai ke ce.
Kash, sai dai abu ɗaya, gobe zan koma gidan Hadi. Zan yi missing ɗinki.
Allah sarki, gaskiya zan yi kewanki sosai, antina.
Wadda ke ba matsala, ai muna tare.
Kun ɗauka ban san menene ya sa kuka kai ‘yarku gidan Halisa ba?
Kai ki jin da mata da Allah. To me kaitan da muka yi dalilin ba wani abu ne na su ƙarfafa zumunci ne, sannan kuma su haɗe kansu waje guda.
Yanzu ne ka san a haɗa kai, ai zumunci. Ko? Saboda kaga ta auri mai maiƙo.
Wannan kuma kanki ake ji. Amma ni ban ga wani aibi ba a baya mutum ya aikata kuskure yanzu kuma ya zo ya ce ya gyara. Sai me?
Ka shaidin da zan maka, tun da wuri ka jawo ‘yarka kunne. Kar ta sake ta kuskura ta aikata abin da bai dace a cikin gidan Halisa ba.
Wai ke? Sai maimaita magana ke kina ta maimaita magana. Wai ke Habiba menene a cikin zuciyarki a kaina da za ki kasa gaya mun? Me shirinki?
Ba sai na maka fashin baki ba. Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ne yake ganewa.
Kin ga Habiba? Wallahi Habiba, in ma kin yi nesa da Allah to ki daɗe shi cikin zuciyarki. Ki sa Allah a ranki, ki ji tsoron Allah. Ina gaya miki.
Kai sa Allah ne a ranka ya sa ka je ka ɗafe wa bawan Allah yaron nan? Eh, kai da da baka so ma yin auren ba.
Ni ba take nake ba yanzu. Ba ni kuma da lokacin tsaya ina ɓata lokaci a kanki. Zuwa ne in gaya miki, in kuma ja miki kunne. Wallahi Habiba ki kiyayen. Kar kafa ki ta sake komawa gidana da sunan kin je ki ciwo iyalina mutunci. Iyalina fa ba abun wasa ba ne.
Haka.
Iyalina mutane ne masu daraja.
Gaskiya.
Ina gaya miki.
In kuwa suka yi ba daidai ba sai an nuna musu.
Sha sha sha.
Na kai ka? Shashancin?
Sha sha sha.
Na ce na kai ka? Munafiki annamimi?
Bida bagiro.
Eh, na ji. Ka dai ji tsoro ka gudu.
An girma ba a san
Da abun kunya ko in biyo ka in zo nan ne. Eh?
Ni da mutunci na ba zan tsaya rigima da mace ba, da mutunci na.
Ka tsaya ma mana.
Ina da mutunci.
Ka tsaya a shirye nake da Na ce.
Abun kunya ne a ce ina rigima da Kanwata matar yayana.
Ɗan renin wayo.
Gaskiya cikin abubuwan da na lissafa babu dalilin da ya sa na kira ka.
To me dalilin da sai ka kira ni? Ai ruwa baya tsami banza.
Na farko na kira ka ne saboda mu shirya. Sannan akwai na biyu.
Me abu na biyu?
Namban Mansur Wada da nake so ka bani.
Antawa, gaskiya ina son zuwa gidanki amma ina tsoron Alhaji.
Haba Hafsa, Alhaji ba zai taɓa hana mu zumuncin mu ba. A haka ne za ki gan shi kamar yana da faɗa, sai ka zo kusa da shi sai ki ga ba haka yake ba.
To shikenan. Waye?